الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 7 ga watan Almuharram, hijira 1446, wadda ya daidai da ranar 13 ga watan 7 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 143 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 370 daga farkon Fatiha. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 183. Kafin nan muna addu'a ga ƙasarmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana ita, tsare mana ƙasarmu daga maƙiya da mahasada da munafikai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrunsu. In masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsu. Shugabanninmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su, ya ƙarfafa su, ya ƙara musu imani da takawa, ya ba su ikon yin to ikon yi mana adalci. Jami'an tsaro, Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe su, ya kare su daga sharrin makiya da 'yan ta'adda da kuma waɗanda suke aikata abubuwa na ɓanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora su a kansu.
Amin.
Allah ya ba mu arziki da wadata, ya ba mu shekara mai albarka. Malam zai karanta aya ta 183, faɗin Allah ta'ala: alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Fa in kadhabuka.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah ta'ala ya ce: alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. Wa'annan ayoyin ci gaba ne akan ayar da ta gabata da take magana akan jafa'in Yahudawa da munin halayensu da inadinsu da kangaransu. Wato waɗancan Yahudawan da suka aibata wa Ubangiji, suka ce Allah subhanahu wata'ala talaka ne, wanda Allah ta'ala ya ce hakika ya ji maganar waɗannan da suka ce Allah talaka ne, mu ne mawadata. To su waɗannan Yahudawan waɗanda Allah ya ce sanaktubu ma qalu, to za mu rubuta abin da suka faɗa, wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqqin, da abin da suka yi na kashe annabawa ba bisa haƙƙi ba, wa naqulu, kuma mu ce da su zuqu azabal hariq, Ku ɗanɗani azabar gobara. Allah subhanahu wataala ce musu ku ɗanɗani azaba ta gobara. To ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wannan azabar an yi muku ita ne saboda abin da hannayenku suka gabatar na laifi. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, kuma Allah bai kasance mai zaluntar bayinsa ba. To sai Allah ya ce alladhina, wannan alladhina yana koma zuwa ga su waɗancan dai, alladhina qalu inna Allah faqirun, su ne dai wa'annan alladhina qalu, waɗanda suka ce inna Allah ahida ilaina, lalle Allah yayi alkawari zuwa gare mu, Allah nu'mina li rasulin, cewa kada mu yi imani da wani manzo, hatta ya atiyana bi qurbanin ta'kuluhu nar, har sai ya zo mana da wani baiko, abun sadaka wanda wuta take cinsa. A nan ƙarya suka yi wa Allah cewa Allah ya yi alkawari da su cewa duk wani manzo da zai zo, to kar su yi imani da shi sai ya zo musu da wani baiko, a ajiye wani abu na sadaka, wuta ta sauko ta cinye shi, sannan su yi imani da shi. Malaman tafsiri suka ce waɗanda suka faɗi wannan maganan wata jama'a ce daga cikin Yahudawa. Daga cikinsu akwai Ka'ab bin al-Ashraf, akwai Finhas bin Azura, akwai Huyay bin Akhtab da sauransu. Su ne suka ce wa manzon Allah, mu Allah ya riga ya alkawari da mu a cikin littattafanmu, an ɗauki alkawari a kanmu cewa kada mu yi imani da wani manzo. Nan ahida ilaina ai ausana wasiyatan muwaththaqatan bil ahad, wato Allah subhanahu wataala ya yi bar mana wasici a cikin littafin at-Taura, wasiya wadda aka ƙarfafa ta da alkawari, shine al-ahadu din. Ahida ilaina ai ausana wasiyatan muwathaqa bil ahad, wato Allah subhanahu wataala ya mana wasiya, wasiyar da aka ƙarfafa ta da alkawari. Akan ce da Larabci ahida ilaihi ai ausa ilaihi wasiyatan muwassaqa bil ahad, ya yi masa wasiya. Kace ahida ilaihi ma'ana ya bar wata wasiya zuwa gare shi, wata wasiya wacce aka ƙarfafa ta da alkawari. Daga nan aka samo al'ahadu bil wilaya, wato yin alkawari na wanda zai hau mulki a bayanka, wanda ake cewa waliyul ahad. A wani tsari na mulki irin na sarauta, kafin sarki ya rasu sai ya bar waliyul ahadi wanda zai alkawari da mutane su yi masa mubaya'a akan cewa in yau na rasu to wane ne zai hau zai mai gurbi na. To sai mutane su yi mubaya'a akan wannan, to sai a riƙa kiran wannan waliyul ahad, wato kenan mai jiran gado wanda aka yi alkawari, aka bar wasici, wasicin da aka ƙarfafa shi da alkawari, mutanen suka yi mubaya'a cewa in sarkin ya mutu wane ne zai hau shugabanci. Kamar irin alkawarin da sarakuna suke bari cewa in sun mutu ga wanda zai hau mulki a bayansu, ana kiranta wilayatul Hakim ila man ba'dahu, wato wilaya ta shugaba zuwa ga wanda zai hau mulki a bayansa, sai yi wasici game da wanda zai hau hukunci a bayansa, kamar yadda Sayyidina Abubakar yayi radiyallahu anhu, yayi alkawari da sahabbai cewa idan ya bar duniya Sayyidina Umar shine zai hau mulki. Suka yi masa alkawari akan wannan, kuma yana barin duniya aka ɗora Sayyidina Umar ba tare da jayayya ba. To wannan kaga shine abin da ake kira al'ahad. To suka ce Allah ya musu irin wannan alkawarin, ma'ana ahida ilaina ai ausana wasiyatan muthabbatatan bil ahad. Allah subhanahu wataala yayi wasici zuwa gare mu, wasiyar da aka tabbatar da ita ko aka ƙarfafa ta da alkawari, shine Allah nu'mina li rasulin, cewa kada mu yi imani da wani manzo ko ma wane ne, hatta ya atiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar, har sai ya zo mana da wani baiko wanda wuta take cin sa. Wannan abin da suka faɗa kenan, wanda kuma wannan yana daga cikin ƙaryarsu da suka ƙirƙira suka jingina wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan kuma suka iyakance dalili na annabta, suka iyakance dalilin annabta, dalilin da yake nuna annabcin annabi ko manzancin manzo da wannan mu'jizar kadai. Ma'ana duk wata mu'jiza da annabi zai zo da ita ko ma menene, matuƙar ba wani abun sadaka ba ne ya ajiye, wuta ta sauko daga sama ta cinye wannan ko ta ɗauke wannan abun sadakar, to kada mu yi imani da shi, kar mu yarda cewa manzo ne. Kaga abubuwa guda biyu suka yi a lokaci guda. Na farko suka yi wa Allah ƙarya cewa ya yi alkawari da su akan wannan. Yi wa Allah ƙarya kuma babban laifi ne, wanda shi yake nuna maka ta'addancin Yahudawa don da ba sa jin kunyar su yi wa Allah ƙarya, balantana kai Ka ce kai ba za su yi maka ƙarya ba, ko ba za su saba maka alkawari ba, ko kaza ko kaza. Allah ma sun masa ƙarya. Sannan abu na biyu, suka iyakance alamar da take nuna manzancin manzo shine kadai wannan mu'jizar guda ɗaya, shine ya ajiye abin sadaka, wuta ta sauko daga sama ta ɗauke wannan abin sadakar ta cinye shi. In dai ba wannan abin ya zo da shi ba a matsayin alama da take nuna annabtarsa, to duk wani mu'jiza da zai zo da ita kar mu yadda da shi. Suka ce haka Allah ya alkawari da su. To kaga wannan ƙarya ne. Suka ce Allah ya alkawari da su Allah nu'mina li rasulin, cewa kar mu yi imani da wani manzo, ai li rasulin min indillah, kar mu yi imani da wani manzo cewa daga wajen Allah yake, hatta ya atiyana bi qurbanin ta'kuluhu nar, har sai ya zo mana da wani abun sadaka wanda wuta take cin sa, wanda wannan zai faru ta hanyar shi wannan annabin ya gabatar da wani abun sadaka, ko wani abinci, ko wata dabba ta sadaka, ko wani nama, ko wani suturan sawa, ko ma menene da ake yin sadaka da shi, sai ya ajiye shi mutane suna kallo, sai wuta ta sauko daga sama sai ta cinye wannan abun sadakan da ya ajiye. To a lokacin ne kaɗai za su yarda cewa eh, wannan annabi ne, wannan manzo ne. Ma'ana sun iyakance alamar da suke nema daga manzon Allah wadda zai sa su yadda da shi cewa shi manzo ne, shine a samu wannan mu'jizan daga gare shi. Ya ajiye abin sadaka, wuta ta sauko daga sama ta cinye shi. Wanda ya kasance a baya idan suka yi yaƙi, suka yaƙi kafirai, suka samu ganima, to sukan tattara wannan ganimar guri ɗaya ne, sai wuta ta sauko sai ta cinye wannan ganimar. Su ba a halatta musu cin ganima ba a wancan lokaci. Idan suka tara ganimar guri ɗaya, sai wuta ta sauko daga sama sai ta cinye wannan ganimar. To haka suke a da har zuwa lokacin da aka halattawa wannan al'umma ganima, aka halatta wa manzon Allah da wannan al'ummar ganima, wanda manzon Allah a hadisi yake cewa wa uhillat liyal ghanaim wa lam abinnan tahulla li ahadin ya abinnan min qabli. Yace kuma an halatta mun ganimomi wadda ganima ba ta taɓa halatta ba ga wani annabi kafin ni. Cikin abubuwan da manzo Allah ya lissafa guda biyar ne a cikin wani hadisi wanda Allah subhanahu wataala yake bance shi da su daga sauran annabawa, wani adadi na wasu abubuwa da Allah yake bance shi banda sauran annabawa, to daga ciki akwai halatta masa ganima. To so a da yadda abin yake faruwa shine idan suka samu ganima sukan tara ta ne, sai wuta ta sauko daga sama ta cinye wannan ganimar. To sai suka zo suna cewa manzon Allah dole sai ya zo da irin wannan sannan su yadda cewa shi annabi ne. Ma'ana Allah ya yi alkawari da su cewa kar su yi imani da wani manzo ko ma wane ne idan bai zo musu da wannan ayar ba, idan bai zo musu da wannan alamar ba, shi ne ya ajiye abin sadaka wuta ta sauko ta cinye. To manufarsu ta faɗar wannan magana shine so suke su bayyana wa mutane cewa su mutane ne waɗanda suke riƙe alkawarin Allah. Abinda suke so su nuna kenan, so suke su bayyana wa mutane cewa su mutane ne wanda suke kiyaye alkawarin Allah. To tunda Allah ya alkawari da su akan wannan, ba za su saba alkawarin Allah ba. Kenan suna son su nuna cewa ashe kin yin imani da manzan Allah da suka yi ba wai sun yi hakan ba ne saboda hasada, kamar yadda wannan shine abin da aka sani, hasada ce ta sa suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su sai suke son su nuna ba hasada bace ta sa suka ƙi bin manzon Allah. Sun ƙi bin manzon Allah ne saboda bai zo musu da irin mu'jizar da sauran annabawa suka zo da ita ba, shine su ajiye abin sadaka wuta ta sauko daga sama ta cinye wannan abin sadakar. To tunda ko manzon Allah bai yi wannan ba, to suna da uzurin su ƙi yin imani da shi, tunda Allah ya alkawari da su in ba hakan ya samu ba to kar su yi imani da wani manzo. Wanda wannan maganar ƙarya ce, domin zuwa da mu'jiza daga cikin mu'jizoji, ko kuma ita wannan mu'jiza ta a ajiye abun sadaka wuta ta sauko ta cinye wannan abun sadaka din, mu'jiza ce ta wasu annabawa da Allah ya bayar da ita ga wasu annabawa. Sannan kuma idan wani abu ya zama mu'jiza ga wani annabi daga cikin annabawa, to ba zai zama dole kuma sai ya zama mu'jiza akan kowane annabi ba. A ce duk abin da ya zama mu'jiza akan wannan annabin, to dole shi ne zai zama mu'jiza akan sauran annabawa. Kowane annabi yana da mu'jizarsa da Allah yake keɓantarsa da ita.
Shi yasa zaka ga mu'jizojin annabawa da Allah yake bayyana mana a Qur'ani daban-daban ne, kowanne da tashi, kowanne annabi sai kaga an ambaci tashi mu'jizar wadda ta dace da mutanansa, wadda za ta ja hankalin mutanansa su yi imani da shi. Kowanne akan bashi mu'jiza ne daidai da abin da zai ja hankalin mutanansa su gamsu su yi imani da shi. Kenan ba za a lazumta a ce dole sai annabawa sun zo da mu'jiza iri ɗaya ba sannan a yadda da su, wannan ba gaskiya ba ne. Kenan a cikin wannan sai mu fahimci ta'annutin Yahudawa da kuma kangaransu, Yahudawan da suka buƙaci wannan mu'jizar daga annabi cewa dole sai ya zo da ita sannan su yi imani da shi. Wanda kuma wannan da'awar alkawari da suka yi cewa Allah ya yi alkawari da su, malamai suka ce ƙarya suka yi wa Allah. Duk da Imamu Suddi, kamar yadda Bagawi ya kawo a cikin tafsirinsa, yana cewa wannan ya kasance a gare su ne a da. Allah ya wannan alkawarin da su a baya cewa duk wani da zai zo ya ce musu shi annabi ne kar su yadda da shi, sai ya ajiye baiko, wuta ta sauko daga sama ta cinye. Amma aka ce banda Annabi Isa da Annabi Muhammadu, su wa'annan annabawan guda biyu za su zo ba tare da wannan mu'jizar ba, amma in sun zo ku yi imani da su. Aka ce haka abin zai ci gaba da kasancewa har zuwa Annabi Isa da kuma zuwa Annabi Muhammad. Sai aka ce musu fa'iza atayakum fa'aminu bihima, idan wa'annan annabawan guda biyu sun zo muku to ku yi imani da su. Fa inna ma ya'tiyani bi ghairi qurban, su za su zo da wasu mu'jizoji ne wanda ba qurban ba. To Imamu Suddi ya ambaci wannan duk da babu wani isnadi, amma yawancin malamai sun tafi akan cewa ƙarya suka yi wa Allah, ba wani alƙawari da Allah ya da su akan wannan. To shi da Allah ta'ala yake cewa abin nan, kul, ka ba su amsa. Wannan magana da suka faɗa suka ce Allah ya yi alkawari da mu kar mu yi imani da wani manzo har sai ya zo mana da wani baiko wanda wuta take ci, wuta za ta sauko ta cinye shi. Suka ce a wancan lokaci wutar take saukowa faratas, babu hayaki tare da ita, sai dai kawai a ga wuta ta sauko faratas ta cinye wannan abin sadaka din. In ba wannan suka gani ba, suka ce su ba za su yi imani da kowane manzo ba, wannan alkawari ne daga Allah. To sai Allah ya ce ba su amsa, kul, ka ce da su qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltumuhum. Ka ce da su qad ja'atkum rusulun, haƙiƙa manzannu sun zo muku, min qabli, kafin ni, bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu. Ma'ana manzanni sun zo muku da fiye da abin da kuka buƙata daga wajena, sun zo muku da fiye da abin da kuka buƙata daga wajena, sun zo muku bil bayyinat, ay bil ayatil bayyinat, sun zo muku da hujjoji bayyanannu, allati tubayyinu sidqa risalatihim, hujjojin da suke bayyana gaskiyar manzancin su. Wa billadhi qultum, haka kuma sun zo muku da abin nan da kuka faɗa din, ay bil qurbani alladhi ta'kuluhu an-nar, sun zo muku da baiko din wanda wuta take ci, amma falima qataltumuhum, dan me kuka kashe su? Sun zo muku da abin da kuka neman da ma fiye da abin da kuka nema, amma tare da haka kuka ƙaryata su har kuka kashe su. To dan me kuka kashe su? Da wannan sai ya bayyana, ko kuma da wannan sai ƙaryanku ta bayyana, inadinku, kangaranku da tanakudinku ya bayyana, ya kuma bayyana cewa ba wai kun ƙi yin imani da manzon Allah ba ne saboda bai zo muku da wannan mu'jizar ba, a kun dai ƙi yin imani da shi da saboda hasada da kangara, amma ba wai dan bai zo muku da wannan mu'jizar ba. Domin inda zuwa da irin wannan mu'jizar shine zai sa ku yi imani, to annabawa kafin manzon Allah sun zo da irin wannan mu'jizar, sun zo ma da fiye da irinta, sun zo da abin da ya fi wannan mu'jizar. To kuma ita ɗin ma da kuka nema sun zo da irinta, amma kuka kashe su. To dan me kuka kashe su in har daga sai kuke? Idan mai tambaya ya ce me yasa Allah subhanahu wata'ala ya karkace daga neman hujja daga wajensu wadda za ta gaskata da'awarsu, Allah bai nemi su kawo dalili ba, duk da sun yi wannan da'awar kuma da'awa ce ta ƙarya cewa Allah ya yi alkawari da su kar su yi imani da wani manzo sai ya zo musu da baiko. To maimakon Allah ya ce qul hatu burhanakum, ka ce ina hujjar ku take, ina dalilin ku da Allah ya alkawari da ku, a ina, a wani guri, ku kawo dalili. Sai Allah bai nemi su kawo dalili ba, sai aka maida musu martani ta wata hanya. To me yasa ba a nemi su kawo hujja ba duk da an san ba su da hujja?
Malamai suka ce wannan yana daga cikin babin muwafaqatil khasmi, babi ne na wato ka wafaqa ma abokin jayayya dan ka yi amfani da hujjar saka rushe shi. Kamar ana cewa wato mu tafi akan cewa eh, Allah yayi wannan alkawarin da ku, a kaddara gaskiya ne Allah yayi wannan alkawarin da ku, Allah ya yi alkawari da ku cewa kar ku yi imani da wani manzo sai ya zo muku da baiko. To manzanni sun zo muku da abin da kuka nema a baya, sun zo da fiye da abin da kuka nema, sun zo muku da hujjoji bayyanannu fiye da abin da kuka nema, kuma suka zo muku da abin da kuka nema din, amma tare da haka kuka yi ta'addanci a kansu. To don me kuka yi haka in har kun kasance masu gaskiya? Sai zama a cikin wannan akwai fa'ida da za mu fa'idantu da ita. Shi da duk wanda ya da'awa, ya yi da'awar wani abu, ya zo ya da'awa ya ce kaza kaza ne ko kaza ba kaza ba ne, ya yi da'awa, to za mu mu'amalce shi da martabobi guda biyu ne. Duk wanda ya da'awa ana mu'amaltansa ne akan martaba guda biyu. Martaba ta farko, sihhatu ma qal, mu buƙaci bayanin ingancin abin da ya faɗa, wannan da'awar da ya yi, menene dalili, me ya hujjarsa, me yake nuna ingancin da'awarsa. Dole duk wanda zai yi wata da'awa akwai buƙatar ya kawo hujja. Suna cewa ad-da'awa illam tuqimu alaiha bayyinat ashabuha adiya. Duk wata da'awar da ba a tsayar mata da hujja ba, to masu wannan da'awar kawai da'awa suke yi babu dalili. Da haka idan mutum ya zo yi da'awar cewa kaza kaza ne, kamar su da suka yi da'awar cewa Allah ya alkawari da su kar su yi imani da wani manzo har su ya zo musu da baiko da wuta take ci. To abu na farko da za mu nema daga wajensu su ne su kawo hujja. Idan suka kawo hujja, to a nan za mu wafaƙa musu ko mu saba musu, ɗayan biyu ne. Shine martaba ta biyu. In sun kawo gamsasshiyar hujja, sai mu yadda da abin da suka faɗa. In mutum ya kawo hujja wadda ba gamsasshiya ba, sai mu saba masa akan abin da ya faɗa. To amma a nan Allah bai nemi su kawo hujja da take nuna gaskiyar da'awarsu ba. Wannan kuma ya faru min babin muwafaqatil khasmi, a wafaqawa abokin jayayya. A ce min babin muwafaqatil khasmi shi yafi kyau da ladabi a tare da Alkur'ani fiye da mu ce tanazzul, fiye da mu yi amfani da mu ce tanazzul. A ce abin nan, ana malamai suna amfani da kalmar tanazzul, tanazzulun lil khasm, shine ka sauko domin ku tafi tare da abokin jayayya. Tanazzul, saukowa. Yayi da'awa amma ba za ka ƙaryata shi ba, sai ka sauko ku tafi tare da shi akan da'awarsa domin ka yi amfani da ita ka rusa shi. To kalmar tanazzul din tana nuna saukowa. To shi kuma Alkur'ani da yake abu ne maɗaukaki, to sai malamai suke amfani da kalmar muwafaqa maimakon tanazzul. Shi to an yi sun Allah yayi wannan ne a babi na muwafaqatul khasm, wafaqawa abokin jayayya akan abin da ya faɗa, a bi shi a hankali har zuwa lokacin da za a yi amfani da hujjarsa a kama shi. Kenan ma'ana sai mu ce a kaddara abin da kuka faɗa haka ne, Allah ya alkawari da ku kar ku yi imani da wani manzo har sai ya zo muku da baiko wanda wuta take cinsa, da wani baiko wanda wuta take cinsa. To sai a ce to ai manzanni a baya sun zo muku da baikon wanda wuta take ci, amma tare da haka kuka kashe su, tare da haka kuka kashe wa'annan manzannin. Kenan ayar da kuke nema daga wajen manzan Allah, wannan aya muayyana da kuke nema daga wajen manzan Allah, ba wai kuna neman ta ba ne da gaske dan in ayar ta zo za ku yi imani. Domin in wannan ne zai sa ku yi imani, to ai annabawa kafin manzan Allah sun zo da irin wannan ayar, amma kuma ba ku yi imani da su ba, sai kuka ƙaryata su kuma kuka kashe su. To kaga a nan sai aka karkace daga neman su kawo hujja akan da'awarsu min babu muwafaqatil khasmi. Ake son a nuna musu cewa ku ba hujja kuke nema ba, innakum la turiduna an tusaddiqu rusul, ku kawai kuna so kada ku gaskata, wato ba kwa so ku gaskata manzanni ne kawai. Wa inna ma turiduna takdhibahum, so kuke kawai ku ƙaryata su. Shi yasa kuke neman abubuwan da in ba su zo kawo ba sai ku ce to shikenan mu ba za mu imani da ku ba. Za son ku yi amfani da damar ne kawai don ku ƙaryata manzanni. Amma in wannan shine dalili, to ai ya kamata a ce kun yi imani da annabawan farkon da suka zo da irin wannan ayar, amma sai kuka kashe su.
Kuka ƙaryata su, kuka kashe su. Wanda ya nuna ashe wannan hujjar ba ita kuke nema ba. To a nan sai mu fahimci cewa ashe abu ne mai kyau a lokacin jayayya, lokacin da kake jayayya da wani kangararre ko wani ɓatacce ko wani fanɗararre, shi da ka tsayar masa hujja da abin da zai rufe bakinsa ba zai iya magana ba, domin wannan ya kasance ablaghu fi dahdi abin nan hujjatahu, wannan zai fi kai makura fi dahdi hujjatihi, wajen rusa hujjarsa. Wanda shine zai fi kai makura ka kafa, wato gabatar masa da hujja mai ƙarfin da za ta rufe bakinsa ta yadda har zai kasa magana. Za mu fa'idantu da wannan daga faɗin Allah ta'ala: قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالزبر وبالبينات وبالذي قلتم فلما قتلتموهم إن كنتم صادقين. Aga wannan hujja ce aka ba su da ta rufe bakinsu, ya zama ba za su iya yin wata magana ba. Domin idan aka yi wa mutum hujja da maganarsa, da abin da ya yadda da shi, to zai zama bayi da sauran wata hujja. Abin nan da ya yadda da shi sai aka yi masa hujja da shi, to sai zama bayi da sauran wata hujja. Amma idan ka nemo wata hujja daga waje ka bashi, to zai iya zillewa ya wani waje, ko ce bai yadda da hujjar ba, ko ce hadisin mai rauni ne, ko ce kaza. Amma wannan abin da ya yadda da shi, to idan ka ɗauko shi ka yi amfani da shi a kansa, ka kafa masa hujja da shi, to zai zama yanzu baya da sauran wata hujja. Wanda shi ne salon da Shekul Islam Ibn Taimiyya yake bi wajen rusa 'yan bid'a. Shi yasa 'yan bid'a suka tsani Ibn Taimiyya, saboda idan suna gaban shi ba sa iya magana. Yake cewa ba wani dan bid'a da zai ja aya face sai ta zama hujja a kansa, ba hujja gare shi ba. Ba wani dan bid'a da zai ja hadisi yana ƙoƙarin kare bid'arsa face sai na yi amfani da wannan hadisin wajen nuna cewa hadisin hujja ne a kansa, ba hujja ba a gare shi. Yana da wannan ilzamin, ilzamul khasmi bi lazimi qawlihi, yayi wa abokin jayayya hujja da lazimin maganarsa ko da maganarsa. Shi yasa suke cewa ai yana zagin Sayyidina Ali. In ka karanta Minhajul Muslim, in ka da sauran yan bid'a, har yan dariƙu suna faɗar wannan. Za ce Shekul Islam a cikin Minhajus Sunna, Minhajus Sunnatin Nabawiyya, yayi ta zagin Sayyidina Ali. Wannan ko dai zama rashin fahimta ne, ko kuma a'a kawai jahiltarwa ne, saboda ilzami yake musu. Idan har kun ce dalilin da ya sa kuke la'antar Sayyidina Abubakar da Umar, ko kuma ba ku yadda da Sayyidina Abubakar da Umar ba, ko kaza ko kaza, ko kuke zagin su, shine dan sun yi kaza sun yi kaza, to ai Sayyidina Ali ma yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Ko gane wannan? Sai ya faɗi irin abin da suka yi ɗin nan, an samu shi ma Sayyidina Ali yayi irin shi. Kun gane? Kenan in wannan ne yasa, tunda shi kuke hujja, dalilin da yasa muke zagin Sayyidina Abubakar ko Umar saboda yayi kaza yayi kaza. To in wannan ne dalili, to ku hada Sayyidina Ali, dan shi ma yayi kazan yayi kazan yayi irin wannan. Sai ya faɗi wasu abubuwa da yayi a tarihi irin wannan, to sai a ce ya zagi Sayyidina Ali. Kun gane wannan? Shi kuma ilzami yake musu, abin nan da kai hujja da shi, to sai a yi hujja da shi akan ka kai ma. To yana da wannan salon wajen wato kai dan bid'a ƙasa, a yi amfani da hujjarsa a kai shi ƙasa. Shi yasa iya wannan husuma ɗin da maganar mutum, kai hujja da maganar mutum, kai masa ka abin nan, kai masa hujja, yana da matuƙar muhimmanci a babi na munazara. Allah ta'ala ya ce: qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat, haqiqa manzanni sun zo muku kafin ni da hujjoji bayyanannu, ay bil ayatil bayyinat, sun zo muku da ayoyi bayyanannu, addalla ala risalatihim wa sidqihim, hujjojin da suke nuni zuwa ga gaskiyar manzancin su, hujjojin da suke nuni zuwa ga manzancin su da gaskiyar su. Wa billazi qultum, kuma sun zo muku da abin nan da kuka faɗa din, cewa a abin nan a kawo baiko wuta ta sauko ta cinye shi. Sun zo da irin wannan mu'jizar. Abinda kuka nema din bai kai abin da suka zo da shi na mu'jiza ba. Ma'ana abubuwan da suka zo da shi na mu'jizoji wanda ba shi kuka nema ba, har ya fi abin da kuka nema din zama mu'jiza. Kun gane wannan? Abin da suka zo da shi na mu'jizoji, girman shi har ya fi abin da kuka nema, har ya fi abin da kuka nema. Me yasa? Saboda shi aka fara gabatarwa, shi aka fara qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati, sannan aka ce wa billadhi qultum. Gabatar da bil bayyinati din da aka yi, sun zo muku da hujjoji bayyanannu, mu'jizoji masu ƙarfi, sannan kuma sun zo da abin da kuka nema din. Wannan gabatar da Hujjojin da suka zo da shi kafin abin da suka nema da aka yi a cikin ayar ya nuna ashe abin da suka zo da shi na mu'jizoji har ya fi abin da suka nema girma. Sun zo da mafi girman abin da kuka nema, amma duk da haka ba ku yi imani da su ba. Alal misali, Annabi Musa ya zo da mu'jizar da tafi wannan abin da kuka nema din girma. Yakan yadda sanda ta zama macijiya, kuma sannan ya riƙe ta ta koma ta zama sanda. Yakan sa hannunsa cikin wato wuyar rigarsa ko hamatarsa, ko ya sa shi cikin aljihunsa ya huddo shi, sai ya riƙa haske hannun nashi, ya riƙa abin nan, ya fito fari tas, hannun nashi ya fito fari tas, amma kuma ba fari irin na cuta ba. Dan malamai suna cewa haske hannun yake yi kamar hasken lantarki ko kamar hasken walda, amma magana mafi ƙarfi ba haske yake ba, fari yake, ba haske ba. Hannun sai ya fito fari tas, in ya maida shi kuma sai ya koma yadda yake. To kaga wannan ita ma mu'jiza ce wanda ya zo da ita, da sauran mu'jizoji wanda aka sani irin tsage teku da sauransu. To haka Annabi Isa ya zo da mu'jizar raye matattu. Yakan zo kaburburra ya ambaci wani matacce ya ce ya tashi kuma ya tashi, ko kuma ya tsaya akan gawar mutum kafin a binne shi ya ce masa ya tashi da izinin Allah kuma ya tashi. Yakan ɗauki laka ya kwaɓa laka ya yi ta kamar yanayin tsuntsu, idan ya hura a jikin lakar sai ta tashi ta zama tsuntsu da izinin Allah. To kaga wannan mu'jizoji ne da wa'annan annabawan suka zo da su, waɗanda sun fi wannan abin da kuka nema, amma duk da haka ba ku yi imani da su ba. Tsakanin wannan abin da kuka nema, mutum ya ajiye sadaka wuta ta sauko ta cinye, da wa'annan mu'jizojin da muka ambata, wanne yafi girma, wanne yafi ba da mamaki? Abin da suka zo da shi na ayoyi da mu'jizoji wanda suke bayyanannu ya fi abin da kuka nema, amma me yasa ba ku yi imani da su ba in har da gaske kuke? Kenan a nan sai mu fahimci cewa manzanni alaihi salatu wassalam sun zo da hujjoji masu ƙarfi wanda suke nuni zuwa ga gaskiyar manzancinsu, wanda kuma wannan dole ne idan annabi ya zo, ya zo da wata mu'jiza, ya zo da wata hujja mai ƙarfi da za ta sa a gaskata shi. Wannan dole ne a hankalce, kamar yadda kuma abu ne wanda ya abku a shari'ance. Ba inda za a yi ka zo ka ce kai annabi ne mutane su yadda da kai in ba ka zo da wata alama da take tabbatar da cewa kai annabi ba ne. A hankalce ba zai yiwu ba, kuma abu ne haka ya faru a shari'ance. Da a ce mutum zai zo ya ce wa mutane ni manzo ne daga Allah, ina kiran ku zuwa ga ku aikata kaza da kaza, kuma ina hana ku game da aikata kaza da kaza, idan har ba ku hannu ba zan yaƙe ku, ba za su karɓi wannan da'awa daga gare shi ba sai in ya zo da wani dalili, sai ya zo da wata shaida da take tabbatar da cewa eh, da'awarsa gaskiya ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Shi yasa a hadisi manzo Allah yake cewa ma min nabiyyin min al-anbiya illa u'tiya min al-ayati ma amana ala mithlihi al-bashar, wa innama kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aksarahum tabi'an yawm al-qiyamah. Bukhari ya fitar da hadisin da lamba ta 4981. Manzo Allah yake cewa ma min nabiyyin, ba wani annabi daga cikin annabawa, ma min nabiyyin min al-anbiya, ba wani annabi daga cikin annabawa, illa u'tiya min al-ayati ma amana ala mislihi al-bashar, face sai an bashi wani abu na ayoyi, irin ayoyin da duk idan mutane suka gani za su yi imani. Sai ya zo musu da wani abin da yake gagara koyo, da zaran sun gani sun san wannan ba aikin mutum ba ne ba, aikin Allah ne. Yace to wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya. Yace to ni abin da aka bani a matsayin mu'jiza, mu'jiza mafi girma shine wahayi da Allah ya saukar mun da shi, wanda shine Alkur'ani da ya gagari duniya koyo. Aka kalubalanci duniya, in kun isa ku haɗa kai da aljanu da mutane ku zo da misalin irin wannan Alkur'anin. Allah ya ce ko sun haɗa kai ba za su iya ba, ba za su iya zuwa da irin shi ba. Aka kalubalanci duniya ko da kankanuwar sura guda ɗaya su kawo irin ta Alkur'ani, suka kasa kawowa. Sai zama babbar mu'jizar manzan Allah shine Alkur'ani, ko mu'jiza ce khalida, dawwamammiyar mu'jiza har tashin kiyama, har zuwa lokacin da Allah zai ɗauki Alkur'ani, ba wanda ya sai kawo irin shi ko da sura guda ɗaya irin ta Qur'ani. To ita ce mu'jiza mafi girma ta manzon Allah, wahayin da Allah ya bashi na Alkur'ani. Sannan bayan wannan akwai mu'jizoji irin tsage wata da manzon Allah yayi, ya roƙi Allah wata ya tsage, irin a ɗauko lomar tuwo ta riƙa tasbihi, da sauran mu'jizoji ga sunan da yawa. Malamai sun yi littattafai akan mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan Shi yake nuna maka cewa kowane annabi sai ya zo da wata mu'ujiza, wata babbar aya wadda mutane in sun gani za su yi imani da shi. Da aka ce fa'arju an akuna aksarahum tabi'an yawmal qiyamah. Da haka ni ina fatan in zamo na fi sauran annabawan mabiya a ranar gobe kiyama. Wannan dangance da annabawa kenan. Su duk wanda ya da'awar annabta, to dole sai ya zo da mu'ujiza, dole sai ya zo da mu'ujizar da za ta tabbatar da annabcinsa. Amma su malamai ba sharaɗi ba ne sai malami ya zo da wata karama sannan a yadda cewa shi malami ne. Ba a sa wannan a matsayin sharaɗi ba sai ya zo da wata karama. Hatta a babin waliyantaka ba sharaɗi ba ne sai ka zo da karama sannan za ka zama waliyi. Su malamai ana gane su ne ta hanyar a ga wannan gado na annabawa a tare da su. Al'ulama wa rasulul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To hanyar da za a bi a gane wannan malami ne shine a ga yana ɗauke da wannan gado na annabawa, shine ilimi. A ga yana karantar da ilimi na Alkur'ani da sunna. Domin ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Al-ilmu qala Allah, qala ar-rasul, qala as-sahaba, laysa bitamwih. Ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabban manzon Allah sun ce. Wannan shine ilimi. Duk abin da zaka zo da shi a matsayinka na malami, duk abin da zaka faɗa ka tabbatar masa da dalili. Abin da ka faɗa ɗin nan in faɗar ka ce, to me dalili? In naƙaltuwa kai daga wani malami, to tabbatar da cewa naƙalin naka ya inganta. In kunta qa'ilan fa dalil, wa in kunta naqilan fa sihha. In faɗar taka ce, kai ne ka faɗa, ra'ayinka ne, ijtihadinka ne, to me dalilinka? Sai mu auna abin da ka faɗa da dalilin da ka kawo mu gani in dalilin naka zai zama karɓaɓɓe, in abin da ka faɗa ɗin zai zama karɓaɓɓe, dogaro da dalilin da ka kawo. In kuma ka ce wane ne ya faɗa, to ya zama ya inganta cewa wane ne ya faɗa ɗin. In ka ce manzon Allah ne ya faɗa, to mu samu isnadi. A wani littafi ka gani, a Bukhari ko Muslim? A je a duba a gani hadisin ya inganta da isnadinsa zuwa ga manzon Allah ko bai inganta ba. In ka ce malam wane ya faɗa, a tabbatar cewa malam wane ne ya faɗa ɗin da gaske shi ya faɗa, ko meye madogaransa da ya faɗi wannan magana. To wannan shine ilimi, kuma da wannan ake gane malami, ba da cika baki ba, da da'awoyi da tatsuniyoyi da kwashe-kwashe da sauransu. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ka faɗa ka kawo hujja, ka faɗa ka kawo dalili. To wannan shine malanta. Shi yasa Sheikh Usaimin ya kasa malamai gida uku, ya ce malamai iri uku ne: akwai alimu umma, akwai alimu daula, akwai alimu milla. Alimu umma shine malamin al'umma. Shi duk abin da yake so yayi, so yake ya burge al'umma, ya burge mutane, ya burge jama'a, ya tara ma kansa mabiya. Cikin mabiyansa ya zama akwai masu mulki, akwai masu kuɗi, akwai masu matsayi, akwai kaza, za su riƙa masa hidima, ya tarawa kansa mabiya. To duk wanda ya zama irin wannan malamin ne, to zaka ga abin da mutane suke so shi yake faɗa, abin da mutane za su ji daɗi, su yi farin ciki, su yi raha, su yi dariya, su yi shewa, shi zai ta faɗa musu. Duk abin da ya san in ya faɗa za su zarge shi, to ko da gaskiya ne sai ka ga yana ta kakkaucewa, saboda kar ya taɓa zukatan mutane, kar ya yi abin da zai korewa kansa mabiya. To kaga wannan ba malami ne rabbani ba, malami ne amma ba rabbani ba, alimi umma ne wannan. Sannan akwai alimu daula, malamin daula, wanda shi kuma shugabanni yake yi wa abin da suke so. Ko yaushe zai kalli ina bakin su ya karkace, sai ce to can ya kamata su zub da yawo. Abin da suke so shi zai gaya musu. Idan suka ce kaza suke so a tabbatar, to ko da akwai wata hujja wadda take marjuha, sai ce ai akwai wani kauli na malamai sun ce kaza, sun ce kaza, kawai ku aikata. Sai ya dora su akan abin da yake shi ya san marjuh ne, amma saboda ya wafaka musu akan abin da suke so, dan su ma su ci gaba da yi masa abin da yake so, sai zama ko yaushe fatawar da zai ba su shine abin da ya dace da sarransu. Akwai masu kirkiran hadisan ƙarya ma da maganganun ƙarya da fatawoyin ƙarya saboda su datar da, wato su datar da abin da shugabanninsu suke so. To wannan ana ce masa alimu daula. Shi ba wannan ba alim ba ne rabbani. To sannan akwai alimu milla, malamin addini, wanda shine al'alimin rabbani, malamin addini, wanda daga cikin sifofinsa shi bai damu da mai al'umma za su, bai damu da mai abin da zai daɗaɗa wa al'umma ko zai bakaita musu ba. Ya gaya musu gaskiya, ya gaya musu abin da Allah yake so, manzan Allah yake so, cikin hikima da kuma wa'azi mai kyau. Karantar da su aƙida, ko za su so shi ko za su ƙi shi, Shi dai zai sanar da su abin da Allah subhanahu wataala yake so. Da haka zaka ga irin wannan malamin bai damu da wasu abubuwa na ƙyale-ƙyalen duniya ba. Dan wanda zaka ga yana bin jama'a abin da suke so, ko yana bin daula abin da take so, to ya karkata wajen duniya ne. Shi alimin rabbani bai damu da abin da ya shafi duniya ba, iya abin da yake so, abin da yake buƙatar rayuwarsa kawai, mai rayuwarsa take buƙata, to shi ya fi mai da hankali a kai. Dan abin da zai ci, dan suturar da zai sa, dan gidan da zai zauna, dan abin da zai hau, gwargwadon buƙata, ba abubuwa irin na alfahari ba. Bai damu sai ya samu wani babban wata babbar mota ta alfahari ba, ko wasu manya-manyan kaya na suturu irin na alfahari, yana fito yana kyale-kyale, yana kyalli, yana sheki. Wannan ba damuwarsa ba ne ba. Wannan shi alimin rabbani, shi buƙatar sai ya rufe al'aura da suturan da ba za a muzanta shi ba, to wannan ya wadatar da shi. To da wannan ake gane malaman Allah, wanda irinsu ne ake zuwa wajensu a nemi ilimi, irinsu ake zuwa wajensu a yi musu tambaya domin samun ilimi da kuma ɗora ka akan hanya ta gari. Amma su annabawa dole sai sun zo da mu'jiza, dole sai sun zo da aya, sai sun zo da alama da za a gane su annabawa ne. Shi yasa Allah ya ce qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa bil ladhi qultum. Haƙiƙa manzanni sun zo muku kafin ni da hujjoji bayyanannu da abin da kuka faɗa ɗin nan. Wa bil ladhi qultum, to falima qataltumuhu, dan me kuka kashe su? Faɗin sa falima, fa'un ɗin nan atifa ce, lima ɗin nan kuma lamun din harfu jarrin ne, ma din kuma istifhamiya ce. A ka'ida ta imla'i na rubutun larabci, idan ma istifhamiya aka samu harfu jarrin ya shige ta, to akan share alif ɗinta, ba za a ce amma ba, sai dai a ce amma, saboda akwai an harfu jar sannan akwai ma istifhamiya, to ba za ka ce amma, sai ka ce amma. Haka bima, akwai ba'un harfu jar, akwai kuma ma istifhamiya, to sai ka ce bima. To haka akwai lima, akwai lamun harfu jarrin ne, akwai ma istifhamiya, to sai ka share alif ɗin ka ce lima. Shi yasa a nan Allah ya ce falima qataltum, bai ce falima qataltumuhum, duk da ma ɗin akwai alif istifhamiya, ma za ta qul, ma za turid, akwai wannan alif ɗin, amma sakamakon shigar harfu jar sai a share a ce falima, ce falima qataltumuhum, dan me kuka kashe su, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. In kun kasance masu gaskiya cewa idan annabawa suka zo muku da hujja bayyananniya za ku yi imani da su, idan sun zo muku da baiko, wato wadda wuta za ta sauko ta cinye shi, za ku yi imani da su, to wa'annan da suka zo da wannan me yasa kuka kashe su in har da gaske kuke? To sai zama a wajen wannan akwai tsayar da hujja akan wa'annan Yahudawan waɗanda suka zo da wannan da'awa ta ƙarya, saboda sun kashe annabawan da suka zo musu da wannan mu'jizan da suka nema daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yake nuna ƙaryar abin da suka yi da'awa. Faɗin Allah da ya ce in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya, wannan jumla shartiyya ce. Sai dai abin tambaya, tana buƙatar jawabu shartu ko ba ta da buƙata? Wasu daga cikin malamai suka ce irin wannan jumlar idan ta zo a matsayin sharaɗi to ba ta buƙatar jawabu shart. Suka ce saboda ma'anar mafhuma ce min dunihi, ana fahimtar ma'anar ko da babu jawabu shart. Shi jawabu shart akan zo da shi ne liyutammima ma'ana, domin ya cikanke ma'ana. To in ana iya fahimtar ma'anan ko babu shi, to in ba a kawo shi ba ma babu matsala. Shi yasa nan da aka ce falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, to ba a buƙaci jawabu shartu ba, saboda kana fahimtar sa, kuna fahimtar sa. Wasu malaman kuma suka ce a'a, jawabu shartu din mahzuf ne, abin da ya gabace shi din shi yayi nuni zuwa gare shi, akwai shi amma mahzuf ne. To akan wannan ra'ayin sai zama za mu kaddara shi da in kuntum sadiqina falima qataltumuhum. Kenan falima qataltumuhum din shi za mu kawo a matsayin jawabu shart. In kuntum sadiqin falima qataltumuhum, idan kun kasance masu gaskiya to dan me kuka kashe su? To amma zuwa ga ra'ayin farko Ibn al-Qayyim yafi karkata cewa a irin wannan misalin, a irin wannan tarkibin, ko a misalin irin wannan tarkibi ba a buƙatar jawabu shart, saboda ana fahimtar sa ko da ba a zo da shi ba, ana fahimtar ma'anarsa ko da ba a zo da shi ba. A taƙaice Allah ya ce alladhina qalu inna Allah ahida ilaina, su ne waɗanda suka ce lalle Allah ya yi alƙawari zuwa gare mu Allah nu'mina li rasulin, kar mu yi imani da wani manzo hatta ya atiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar, har sai ya zo mana da wani baiko wanda wuta take cin sa. Qul, ka ce musu, Qad ja'akum rusulun min qabli, haqiqa manzanni sun zo muku, wasu manzanni sun zo muku kafin ni, bil bayyinati, da hujjoji masu ƙarfi wanda suka fi abin da kuka nema, wa billadhi qultum, kuma sun zo muku da abin da kuka nema din, abin da kuka faɗa. Falima qataltumuhum, dan me kuka kashe su, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Sai ce fa in kadzabuka.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah ta'ala ya ce fa in kadzabuka, idan har suka ƙaryata ka, faqad kudhiba rusulun min qablika, to haƙiƙa sun ƙaryata wasu manzanni kafin ka. Wannan tasliya ce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana lallashin zuciyar manzon Allah ne. Akwai ƙira'a guda biyu a wajen faɗin Allah ja'u bil bayyinati wadh-dhubri wal kitabil munir. Jumhur sun karanta da ja'u bil bayyinati, al bayyinati aka sa mata ba'un, bil bayyinati, amma wadh-dhubur wal kitabil munir babu ba'un. Wanda shine qira'ar jumhur. Akwai qira'ar Ibnu Amir, shi az-zubur din ita ma ya sa mata ba'un, ja'u bil bayyinati wa biz-zuburi wal kitabil munir. Akwai ƙira'a ta uku ta Hisham wadda ya ruwaice ta daga Amir, daga Ibn Amir din, Hisham daga Ibn Amir, shi hatta alkitab din shi ma ya sa masa ba'un, sai ya karanta ja'u bil bayyinati wa biz zuburi wa bil kitabil munir. Sai dai wannan ƙira'ar shi Hisham din shi kadai ya kadaita da ita, a sawa alkitab din ba'un, Hisham shi kadai ya kadaita da ita. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce ƙira'a ce shazza, amma waɗancan guda biyun ana karantawa da su. Mushafi na mutanen Sham, in kana karanta mushaf na mutanen Sham zaka ga akwai wannan ba'un din a tattare da azzubur wa bizuburi. Amma wanda muke karanta wannan mushaf na abin nan na Madina, to shi zaka ga babu wannan ba'un din. Ja'u bil bayyinati, wanda shine qira'ar jumhur, wa bil bayyinati waz-zuburi wa bil kitabil munir. Allah ta'ala ya ce fa in kadzabuka, idan har suka ƙaryata ka, wannan kitab din ana fuskantar da shi ne zuwa ga manzon Allah. Idan har suka ƙaryata ka ya kai manzon Allah, masu ƙaryatawar kuma su ne Qurayshawa da Ahlul kitabi da duk wanda zai ƙaryata wani manzo daga cikin manzanni. Idan har suka ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, to haƙiƙa an ƙaryata wasu manzanni kafin ka. Dan faqad din fa'un din waqi'a ce fi jawabi sharti, fa'un din ta faɗo ne a jawabin sharadi, domin jawabin sharaɗin an haɗa shi da qad, ai faqad kuzziba rusulun min qablik. To kasancewar an haɗa shi da qad, to dole sai an sa fa'un. A wata aya Allah ya ce faqad kuzzibat rusulun min qablika, a suratu Fatir aya ta 4, faqad kuzzibat rusulun min qablika aka sa ta'ut ta'anis. To me yasa a wannan aya da muka karanta ya zo da tazkiri, aka mai da shi, aka cire ta'ut ta'anis, aka ce faqad kuzziba? Amma a waccan aya ta cikin suratul Fatir kuma aka zo da shi da ta'anisi, aka ce faqad kuzzibat rusulun min qablika. Malamai suka ce saboda kalmar rusul jam'u taksir ne, shi kuma jam'u taksir yana halatta a cikinsa a tabbatar da ta'un, kuma yana halatta a share ta'un din, kamar da Ibn Malik yake cewa watta'u ma'a jam'in siwa salimi min mudhakkarin katta'i ma'a ihdal labini. Yake cewa ta'un ma'a jam'in, tare da jam'i, ta'un tare da jam'i, siwa salimi, in dai ba jam'u muzakkar ba ne salim, siwa salimi min muzakkari, siwa salimi min muzakkari, in dai ba jam'u muzakkar salim ba ne, to katta'i kamar ta'un ce ma ihdal labini, kamar ta'un ce tare da ihdal labini. Allabin shi ne dan birgi guda, wato labin shi ne birgi guda ɗayansa akan ce masa labina. To kana iya sa ta'un ɗin, kana iya cire ta'un ɗin. Kaga dama ka sa ta'un, kaga dama ka cire ta'un. To ya ce haka a wajen jam'i, idan jam'in ba jam'u muzakkar salim ba ne, to kana iya sa masa ta'un, kuma kana iya sa wa fi'ilin ta'un ta'u ta'anis, kuma kana iya cirewa fi'ilin ta'u ta'anis. Da haka shi a wajensa dukkanin dangin jam'i ana iya mai da shi mu'annas, ana iya mai da shi muzakkar, matuƙar ba jam'u muzakkar salim ba ne. Wannan ra'ayin Ibn Malik kenan. Amma akwai ra'ayin Ibn Hisham wanda yake ganin hadda jam'u mu'annas salim, shi ma jam'u mu'annas salim haka.
Jam'u mu'annas salim shi ma ba a caccanza shi. Jam'u mu'annas salim shi ma haka ne, akan zo da shi ne kawai da siga guda ɗaya. To amma akwai wasu malamai da suke kalubalantar su, kamar Zamakhshari, shi yana gani yana halatta kowane jam'i, jam'u muzakkar ne, jam'u mu'annas ne, ana iya mayar da fi'ilin ya zama muzakkar, ana iya mayar da shi ya zama mu'annas. A lokacin da yake yin raddi ga makiyansa, shi Zamakhshari yana cewa: la ubali bi jam'ikum, kullu jam'in mu'annathi, fal mu'annasu la yuqabilu rijal, la yuqabilu rijala. Yake cewa la ubali, ban damu ba, bi jam'ikum, ban damu da jam'in ku ba, ma'ana taron ku da kuke na faɗa da ni, ban damu da wannan ba. Ce kullu jam'in mu'annathi, domin duk wani jam'i mu'annas ne, ma'ana duk wani jam'i kana iya mayar da shi, ma'ana taron mata ne duk wani jam'i. Kaga ce kullu jam'in kenan, hadda jam'u muzakkar, hadda jam'u mu'annas. Yace kullu jam'i, duk wani jam'i, ya ce mu'annathi, ana iya mayar da shi mu'annas. Yace kuma fal mu'annasu la yuqabilu rijal, duk kuma wani taron mata baya tunkarar mazaje, wane su? To kaga shi a ra'ayin Zamakhshari, wanda shi ma babban malamin luga ne, yana ganin cewa wato kowane jam'i ana iya mai da shi muzakkar, ana iya mai da shi mu'annas. Shine mahallu shahid. Amma abin da yake bayyana ya fi zama daidai a wajen malamai, wallahu a'lam, ra'ayin Ibn Hisham shine jam'u mu'annas salim, wato jam'u muzakkar salim dole ne a yi tazkirinsa, jam'u mu'annas salim dole ne a yi ta'anisinsa, amma shi jam'u taksir ana iya tazkirinsa, ana iya ta'anisinsa. Ina fatan fahimta. Shi yasa a nan Allah ya ce faqad kuzziba, a can kuma sai ya ce faqad kuzzibat rusulun, jam'u abin nan ne, jam'u taksir ne, rusulun jam'u taksir ne. Fa in kazzabuka, idan har suka ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, hakika sun ƙaryata wasu manzanni kafin ka. Ar-rusul, kamar da muka faɗa a baya, shine manzanni, wato jam'i ne na ar-rasul, wanda shine manzo guda ɗaya. Manzo kuma shine wanda aka yi masa wahayi, aka kuma aike shi zuwa ga wata al'umma kafira, bisa ga ta'arifi mafi kyau da malamai suke yi. A nan muna fahimtar lallashi da Allah yake yi wa manzansa. Allah yana lallashin zuciyar annabi ne. Idan har wa'innan sun ƙaryata ka, to ka sani an ƙaryata manzanni, wasu manzanni kafin ka. Shi ɗan adam yakan samu natsuwa da kwanciyar hankali idan ya ga abin da ya same shi ya samu wasunsa. Kun gane? Idan wata musiba ta zo, kaga kowa ta shafe shi, to abin ya fi sauƙi fiye da a ce kai kaɗai ne abin ya shafa. Mun fahimci wannan? Idan aka ce kai kaɗai ne abin ya shafa, yanzu aka ce kai kaɗai ne kake fama da wani rashin lafiya, kowa lafiyar shi kalau, abin ya fi maka tsanani. Abin aka ce kowa wannan abu ne ya shigo, kowa yana fama da wannan matsalar, sai ka ji abin da sauƙi. Idan wata asara ta same ka, kana cikin damuwa, sai aka ce to ai wane da wane ma sun samu asara irin taka ko wacce tafi taka, sai ka ji abin ya yi maka sauƙi. Wannan ka'ida ce ta ɗan adam. Daidai da wutar lantarki, in aka ɗauke, ka duba gidanka ɗib, sai ka lalle gidan kowa da wuta, amma gidanka ɗib, sai ka ji damuwa. Amma kana duba ka ga gari ko ina ɗin, sai ka ce yawwa, sai ka ji ba damuwa, saboda abin ya shafi kowa. Amma ka ga gidanka ne kaɗai ba wuta, amma ko gidan kowa da wuta, to abin ya fi cin rai. Za ka ga yanzu ya shiga ya fita, ya aka yi, ya aka yi, ya ta damuwa. To haka musiba take, idan ta shafi kowa ko ta shafi wasu banda kai, to abin yakan zo maka da sauƙi. Shi yasa ake tunatar da manzon Allah abin da ya same shi ɗin nan na ƙaryata shi da aka yi, ba shi kaɗai ya samu ba, hatta manzannin da suka gabace shi abin ya same su. To wannan zai lallashi zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake nuna cewa manzanni an cutar da su ta hanyar ƙaryata su. Ba na tsammanin akwai wani abu da ya fi cutar da rai kamar ka zo da abin da yake gaskiya ne a ƙaryata ka. Wannan ya fi komai cutar da rai. Balantana su da yake abin da suka zo da shi, sun zo da shi ne daga Allah. Bayan sun zo da shi daga Allah, kuma sun zo da wasu mu'ujizoji da suke karfafar abin da suka zo da shi ɗin nan cewa gaskiya ne, amma duk da haka aka ƙaryata su. Wannan ya fi komai ciwo. Amma duk da haka Allah ya ba su haƙuri, kuma suka yi haƙuri, kuma Allah subhanahu wataala ya zo musu da taimakonsa, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a wata aya: walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna. A Suratul An'am aya ta 34 Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata wasu manzanni kafin ka, Fasabaru alama kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan ƙaryatawar da aka yi musu, wa uzu, kuma aka cutar da su, suka yi haƙuri, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. To annabawa an cutar da su ta hanyar ƙaryatawa da sauran nau'uka na cutarwa, amma suka yi haƙuri, wanda wannan haƙurin ya sa suka zamo jagorori. Allah subhanahu wataala ya taimake su. Haƙuri mabuɗi ne na nasara. Allah ta'ala ya ce ja'ukum bil bayyinati, abin nan ja'u bil bayyinati, sun zo da hujjoji bayyanannu. Yana halatta wannan ja'u bil bayyinati din ya zama sifa ce ta rusul din, sifa ce lil rusul, kuma yana halatta ya zama hal ne nasu. Yadda za a yi ya halatta ya zama sifa ce a bayyane yake, domin rusul na kira ne ake ko na kira ne, rusulun aga na kira ne, faqad kuzibat rusulun. To abinda zai biyo bayan na kira shi kuma wannan sifa ne. To amma ya za a yi ya halatta ya zama hal? Suka ce saboda ita wannan na kira din an sifata ta, na kira ce mausufa, ita kuma na kira idan aka sifata ta to yana halatta hal ya biyo bayanta, saboda an riga an sifata ta. Wannan sifatawa din da aka yi mata ya zama kamar an yi taksisin ta ne, kamar an yi taksisin ta ne. Shi yasa aka ce ja'a, wato faqad kuzibat rusulun min qablika, ta zama na kira ce mausufa, shi yasa yake halatta wannan ja'u bil bayyinati ya zama sifa nashi, ya zama sifar su, kuma yana halatta ya zama hal din su. Sun zo da hujjoji bayyanannu. Hujjoji bayyanannu su ne al-ayat din. Ja'u bil bayyinati, sun zo da hujjoji ash-shar'iyya wal kauniyya, hujja shar'iyya da hujja kauniyya. Al-ayatu shar'iyya shi da littattafan da suka zo da su, kowane annabi ya zo da littafi. Al-ayatul kauniyya shine mu'jizoji da suka zo da shi, sun zo da mu'jiza, wato sun zo da al-ayatu shar'iyya, kowa ya zo da littafi, wannan littafin aya ce shar'iyya. Sannan kuma sun zo da mai ayatun kauniyya, shine mu'jiza, kowane annabi zai zo da wata mu'jizan da za ta sa a gaskata shi. Wa zuburi, haka kuma sun zo da littattafai. Zubur jam'u zabur ne, abinda ake nufi da shi abinda yake kunshe da wa'azuzuka da tsawatarwa. Shi yasa zabura ta annabi Dawud yawa yawa abinda yake cikinta wa'azuzuwa ne da tsawatarwa. Taka sun zo da littattafai da suke ɗauke da wa'azuzzuka da tsawatarwa. Wal kitabil munir, da kuma littafi wanda yake mai haske. Kitab anan ana nufin maktub, rubutaccen littafi. Al-munir kuma ana nufin al-munir lidhulumat, littafin da yake haskaka duhwai, amma tare da haka kuka karyata su. Wannan adafin da aka yi aka ce wa zuburi wal kitabil munir, suna kiransa atfu sifa ala sifa, adafi ne na sifa akan sifa, domin az-zubur yana kunsar al-kitabul munir din, amma kuma sai aka yi adafin sa wa zuburi ko wa bizuburi ko wa zuburi wal kitabil munir. Shi az-zubur din yana kunsar hadda al-kitabil munir din, amma sai aka yi adafin sa a matsayin atfu sifa ala sifa, wanda yana faruwa a Qur'ani gurere da yawa, irin su sabbi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa, zaka ga an yi adafin wannan sifa akan wannan. Kenan wannan adafin da aka yi ba wai yana nufin mughayara bane, wato a zati, yana nufin mughayara ne a sifa. Fattaghayuru taghayuru sifa, bambancin da aka samu bambanci ne na sifa, ba bambanci na zati ba. Shine dai Allahn guda ɗaya, amma shine ubangijin naku al'a'la, shine khalaqa fasawwa, shine qaddara fahada, shine akhraja al-mar'a, kaga duka sifofinsa ne. Kenan taghayur din na sifa ne ba na zati bane. Ina fata an fahimta, wanda yana faruwa a cikin Alkur'ani. Kenan da wannan sai mu fahimci cewa ashe annabawa dole su zo da hujjoji da za su tabbatar da manzancinsu. Dole kowane annabi ya zo da hujja. Shi yasa Allah ya ce ja'u bil bayyinati, sun zo da hujjoji, hujjoji na shari'a da hujjoji na mu'jiza. Sannan ana nuna cewa annabawan da suka gabata dukkaninsu sun zo da littattafai, ba wani annabin da ya zo hannunsa rabbana. Kowane annabi ya zo da littafi. Abin da yake ƙarfafa wannan faɗin Allah ta'ala, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun aiko da manzanninmu da hujjoji, sai ce kuma wa anzalna ma'ahumul kitaba, ko muka saukar da littattafai tare da su, wal mizana da mizani, wato ma'auni, sikeli na awo, liyaquma an-nasu bil qist, domin mutane su tsayu da adalci. Suratul Hadid aya ta 25. Wannan shi ke nuna ashe dole kowane annabi ya zo da littafi, domin zai zo da shari'a. Ita kuma shari'an nan tana kasancewa ne a rubuce, sawa'un wahayin saukowa yayi aka rubuta, Ko saukowa yayi a rubuce? Alqur'ani wahayi ne ya sauko aka sa sahabbai suka rubuta. Wahayi ya sauko sai a gaya musu su rubuta. Ita kuma at-taura Allah ya rubuta ta da hannunsa, ya saukar da ita a rubuce. Shi kuma alkur'ani wahayin ake saukarwa sai a yi umarni cewa a rubuta wannan wahayin. Amma dole kowane annabi ya zo da shari'a, ya zo da littafin da yake ɗauke da shari'arsa. Sannan ana nuna cewa littattafan da suka gabata kamar littafinmu ne, suna ɗauke da haske ga duk wanda yake neman hanya haskakakkiya, to wannan littattafai za su haskaka masa hanya zuwa ga Allah. Sai dai littafin da ya fi kowane haske shine wanne? Shine alkur'ani. Duk ya fi sauran littattafan haske, shi yasa ya zama muhaiminan alaihim, ya zama mai hukunci a kansu. Littattafan da suka gabata gaba ɗaya zuwa alkur'ani ya shafe su. To kaga shine littafin da yake ɗauke da hasken da ya fi na kowane littafi. Amma kowane littafi da Allah yake saukarwa yana tare da haskensa, yana haskawa mutane wato hanya zuwa ga Allah, yana fitar da su daga cikin duhwai na jahilci zuwa ga haske na shari'a ta Ubangiji subhanahu wata'ala. A taƙaice Allah ta'ala ya ce fa in kadzabuka, idan har sun ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, to haƙiƙa an ƙaryata wasu manzanni kafin ka. Ja'u bil bayyinati, sun zo da hujjoji bayyananni, wazzuburi, sun zo da littattafai wanda suke ɗauke da wa'azi da tsawatarwa, wal kitabil munir, da kuma littafi wanda yake rubutacce, wanda yake ɗauke da haske, wato haske na shari'a zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Lokaci yayi, a nan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.